Bismillahir Rahmanir Rahim. So mugun wasa kashi na 12. Dariya Sama ta yi saboda yadda yi mata abin ya bata dariya. Har wani jinjinawa yake yi yana sara mata kamar yadda ake yi wa sarakuna. Fita Sama ta yi sannan ya rufe ƙofar tare da nuna mata hanya da hannunsa cikin girmamawa. Yana ɗan risinawa ya nuna wa Sama hanya. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Mu je." Shi ne a gaba tana bin sa a baya. A hankali suke tafiya, Sama tana ɗan kalle-kalle don gaskiya gidan ba ƙaramin haɗuwa yayi ba. Idan kana ciki za ka rantse ba a Najeriya kake ba. Suna shiga falo, Sama ta ida gigi cewa wuri ya nuna mata ta zauna. Shi kuma ya shige ciki, Sama ta ce, "Saif, ina za ka je?" Juyawa Haidar ya yi sannan ya nuna da hannunsa cewar yana zuwa. Shigewa ya yi, ya bar ta a wurin. Sai kalle-kalle take yi, yana shiga ya kira ta a waya. Bayan ta ɗauka ya ce, "Ki yi haƙuri, Haidar ya sa ni wani abu, zan yi masa wani abu ne, ina zuwa." Sama ta ce, "To, babu damuwa." Bayan ya gama wayar ne ya cire fuskar da ya ɗora sannan ya ɗauki towel ya shiga banɗaki. Wanka ya fito, bayan ya fito ne ya shirya cikin ƙananan kaya masu kyau da ɗaukar hankali. Kuma sun yi masa kyau sosai. Ruwan turare ya fara yi a jikinsa bayan ya gama kallon kansa da ya a madubi sannan ya yi murmushi a bayyane ya ce, "Wai idona ne mai kama da na mage tana atini." Dariya ya yi sannan ya ɗore fuskarsa ya yi falo. Tun da Sama ta hango Haidar yana saukowa daga saman bene, gabanta ya fara faɗuwa. Don haka da sauri ta sauka daga saman kujerar ta zauna ƙasa. Dariya ya yi a ransa yana jin daɗi idan ya ga Sama tana cikin jin tsoron shi. Ta fi mishi kyau sosai. Birge shi take yi sosai. Murmushi ya yi daidai lokacin da yake zama saman kujera. Cikin rawar baki ta ce, "Ina kwana." Bai kalle ta ba kuma bai amsa gaisuwar ba. Miƙewa ta yi tana neman hanyar fita. Haidar ya ce, "Ina za ki je ne?" Ba tare da ya kalli inda take ba. Hararsa Sama ta yi, sannan ta murguɗa baki, a tunaninta baya ganinta. Juyawa Haidar ya kalle ta da manyan idanun shi masu saka mutum ya ji ɗimuwa sannan ya ce, "Ni kike harara?" Sama ta ce, "Ni ba da kai nake ba, kawai zan je waje ne in zauna." Haidar ya ce, "Zo nan." A hankali ta juyo ta koma inda ta tashi ta koma ta zauna. Haidar ya ce, "Nan za ki zo." Ya nuna kusa da shi da hannun shi. A hankali ta matsa ta je ta durƙusa saman gwiwoyinta inda ya nuna mata. Haidar ya ce, "Ke kalle ni, ki saka idonki a nawa, ki faɗa min ina wasa da ke ne?" Dukar da kanta ƙasa ta yi, tana gunguni. Haidar ya ce, "Ke, ni kike zagi ko?" Shiru Sama ta yi har ya ce, "Ke me yasa ke raina mutane ne?" Sama ta yi shiru. Haidar ya ƙara cewa, "Kin dai san na haife ki ko?" Dariya Sama ta yi sannan ta ce, "Allah ya sauwaƙe ka zama babana." Haidar ya ce, "Ni ma Allah ya sauwaƙe na haife ki. Ba ki gani mai kyau ba? Ga idanuwa na masu kama da na mage tana atini." Maganar da ta faɗa wa Sahib a mota. A hankali Sama ta ɗaga kanta ta kalli Haidar. Bude idanuwansa ya yi dukansu. Sannan ya yi wani iri da su da sauri Sama ta zauna saman duwawunta. Ta ajiye kanta a ƙasa, a ranta ta ce, "Kai, Haidar faɗan iska ne." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ya kika ga idon Haidar ne? Na san ya miki kyau sosai. Kin ga sai baya da irin wannan idon, amma Haidar yana da shi. Kina son idanuwa na ne?" Sama ta yi shiru. Haidar ya kuma cewa, "To shikenan. Kina so? Zan yi miki wasa da su, kina jin daɗi. Kalli ki gani ina yi miki." Sama ta yi shiru. Dariya Haidar ya yi. Sannan ya miƙe yana cewa, "Tunda ba kya so, kin huta." Yana faɗin haka ya tafiyarsa. Yana komawa ɗaki kaya ya canza sannan ya saka fuskar Sahib. A bayyane ya ce, "Allah ka saka wa zuciyar Sama sona, ka cire mata ƙiyayyata." Goge hawayen idonsa ya yi.
Don wayar da ke ringin ya ɗauka. Murmushi ya yi sannan ya ɗauki wayar. Bayan sun gaisa ne, Haidar ya ce, "Faruk, ina nan da Samha." Faruk ya ce, "Da gaske?" Haidar ya ce, "Wallahi ka san daga asibiti gida na taho da ita. Yanzu zan fita in sa ta yi wanka ta ci abinci, sannan mu yi maganar M card ɗin nan da ta bani." Faruk ya ce, "To Allah ya taimaka." Haidar ya ce, "Amin." Haidar ya ba Faruk labarin abin da ya faru da Sama, wanda ya wa Sama. Dariya suka yi dukansu, Haidar ya ce, "Wallahi na lura da yarinyar nan. Haushi nake bata, ban ma san yadda zan bullo mata akan lamarin ba." Faruk ya ce, "Gaskiya akwai aiki sosai." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Kada ka damu, zan koya ma zuciyarta sona insha Allah." Faruk ya ce, "Allah ya sa." Bayan sun gama waya da Faruk, Haidar ya fito da sauri don ya san yanzu sama za ta ci kuda. Tunda ta hango sai take yashe baki, tana mishi dariya har ya zo kusa da ita. Sai da ya zo kusa da ita sannan ta ce, "Allah ka ɓata min rai." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ki yi haƙuri. Don Allah." Ya ɗan yamutsa fuskansa sannan ya ce, "Ke ku ɗan goge-goge na yi, sai yanzu na gama. Ki yi haƙuri kin ji?" Sama ta ce, "Ai ba haƙuri za ka bani ba, laifin da ka yi za ka fara tambaya." Gyara tsayuwa Haidar ya yi, sannan ya ce, "To faɗa mini, me laifin Sahib?" Yana maganar yana mata wani irin kallo. Ɗan gajeren tsaki Sama ta yi, sannan ta ce, "Kai daga magana shi kenan kawai ka je ka kwashe ka faɗa wa Haidar?" Idanuwa ya zaro sosai sannan ya ce, "Da gaske?" Sama ta ce, "Ban gane ba kuma. Ni ina tambayar ka kai ma kana tambaya na?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Haidar ya ce ki je ki wanka." Ya faɗi haka don kawar da maganar. Cikin sakata Sama ta ce, ita dai ba za ta yi wanka a gidan da babu mata ba. Haidar ya ce, "Ki yi haƙuri Sama, don Allah ki je ki yi magana za mu yi da ke." Wani irin kallo ta yi wa Sahib sannan ta ce, "Wato ka ji ina tsamu-tsamu ko?" Cikin tsiwa ta ce, "To ai kafin in fito daga gida sai da na yi wanka. Sai kawai ka ce min sai na yi wanka a gidan nan, sai ka ce wata 'yar iska?" Cikin sauri Haidar ya ce, "Allah ya baki haƙuri. Ni ban ce ki 'yar iska ba ne." Juyin duniya Haidar ya yi, amma Sama ta ce ba za ta yi wanka ba. Sai ya ce, "Me yasa to?" Sama ta ce, "Wannan katon gidan ƙila ma akwai wata kyamara a maƙale mai ɗaukar hoton mutane, wai CCTV kamara. In je in yi wanka ana kallo na?" Murmushi Sahib ya yi sannan ya juya ya sake kallon falon. Maido da dubansa ga Samha ya yi sannan ya ce, "To mu zauna." Zama Sama ta yi, Haidar ya koma sama da sauri. Babu daɗewa ya fito da system a hannunsa. Kusa da Sama ya zauna, a jikin flash ɗin ya saka M card ɗin, sannan ya sa shi a jikin laptop ɗin ya fara loading. Bayan ya gama ne Haidar ya fara neman abin da yake cikin M card ɗin. Ƙura laptop ɗin ido ya yi tare da riƙe haɓarsa, bai ce Sama ta zo ta gani ba. Ita kuma Sama ba ta leƙa ta ga menene abin da yake ciki ba. Ya ɗan daɗe sosai yana gani sannan ya juyo ya kalli Sama ya ce, "Zo ki gani." Matsawa ta yi kusa da Haidar sosai, nuna mata wata mata ya yi da hannunsa sannan ya ce, "Ita wannan wace ce?" Sama ta ce, "Ban sani ba wallahi." Jinjina kai Haidar ya yi tare da cije leɓensa na ƙasa. Ya ɗan kankance idonsa, murmushi ya yi sannan ya yi kwafin abin da yake cikin M card ɗin. Bayan ya gama ya cire M card ɗin sannan ya ɗauki laptop ɗinsa ya koma sama. Ya harde sosai sannan ya dawo. Da sauri zai wuce, Sama miƙewa ta yi da sauri tare da cewa, "Sahib, ina za ka je?" Bai yi magana ba ya fice daga falon cikin sauri. Da gudu Sama ta fita, amma kafin ta fita har ya shiga mota ya bar wurin. Cikin mamaki ta ce, "Ko lafiya? To me yasa ya tafi ya bar ni a nan?" Tambayoyi sosai take yi wa kanta, amma babu mai bata amsa. Don haka haƙuri ta yi ta zauna a wurin ba tare da ta koma falo ba, don ba ta so Haidar ya sake fitowa ya yi mata irin abin da ya mata ɗazu. Haidar yana fita daga gidan ya cire fuskar da ya saka. Waya ya ɗauka ya kira Farida, bayan ta ɗauka suka gaisa. Haidar ya ce, "Kina ta ina ne?"
Farida ta ce, "Ina ta gidana." Haidar ya ce, "Ina wannan mutumin da sama take wurinsa ne?" Farida ta ce, "Lafiya?" Haidar ya ce, "Ba na buƙatar tambaya. Ina tambaya kina damuni da magana baya?" Farida ta ce, "Yana gidana, an harbe shi da bindiga ne, na kai shi asibiti an cire harsashin. Ga mu na dawo da shi gidana yanzu haka." Haidar ya ce, "To ga nan zuwa gare ku." Farida ta ce, "Alkhairin Allah ya kawo ka lafiya." Haidar ya kashe wayar tare da cewa amin. Haidar yana zuwa gidan. A ƙofar gida ya fakin. Sannan ya shiga ciki. A bakin ƙofar falon ya yi sallama, da sauri Farida ta fito tare da cewa, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Cike da izza ya ce, "Yauwa." Farida ta ce, "Kai ɗaya?" In. Haidar ya ce. Farida ta ce, "To shigo." Farida ta yi gaba, Haidar yana binta a baya. A falo kawu yake kwance, kana ganin sa kasan yana jin azaba a jikinsa. A hankali Haidar ya samu wuri ya zauna saman kujera mai kallon kawu. A hankali kawu ya tashi zaune yana kallon Haidar. Shi ma kawu kurawa Haidar ido yayi yana kallon sa kamar kura ta ga akuya. Haidar ya ce, "Ka gane ni ne?" Da sauri kawu ya jinjina kansa alamar eh. Haidar ya ce, "Kai ne kake riƙe da Sama?" Kawu ya ce, "Eh, ni ne, ranka ya daɗe." Haidar ya ce, "Wace ce Sama?" Kawu ya yi shiru. Haidar ya ce, "Da kai nake magana. Kana mun kallo sai ka ce baka san ni ba?" Cikin rawar baki kawu ya ce, Dan Allah ka yi haƙuri, ranka ya daɗe." Tashi Haidar ya yi daga inda yake zaune. Kusa da kawu ya je, yana zuwa babu ɓata lokaci ya ɗaga kafarsa ya kai mishi wani irin gigitaccen harbi, wanda ya sa kawu ya yi wata irin walalliyar gyatsa. Dukawa Haidar ya yi kusa da kawu, sannan ya ci kwalar shi ya ce, "Za ka faɗa min a gidan da ka sato ta ko kuwa sai na saka an kware min fatar jikinka?" Kawu ya ce, "Ba sato Sama na yi ba, ranka ya daɗe." Haidar ya ce, "To faɗa mini in ji yau ɗin nan. Ina so in san labari akan mai girma Sama." Ajiyar zuciya kawu ya yi, sannan ya goge hawayen idonsa ya ce, "Don girman Allah, kada ka raba ni da Sama, saboda ina son ta, ba zan iya rawa babu Sama ba. Raba ni da Sama tamkar raba ni da duniya ne baki ɗaya." Murmushi Haidar ya yi lokaci guda, idanuwansa suka rikide, suka canza kala zuwa launin ja. Wani irin kallo ya yi ma kawu wanda ya sa kawu dukar da kansa ƙasa cikin sauri. Haidar ya ce, "Soyayya kenan ko?" Kanshi ya jinjina sannan ya ce, "Ni babu wani abin da ya dame ni da kana santa ko baka santa. Kawai so nake in ji daga ina ta fito." A hankali kawu ya ƙara gyara zamansa sannan ya fara cewa, "Mahaifin Sama babban mutum ne, kuma mutum ne mai mutunci da karamci da sanin darajar ɗan adam. Baya da ƙyamar al'umma, kuma mutum ne mai cikakken arziki. Ni ba ni da dangantakar komai da shi, ban san shi ba, kuma shi ma bai san ni ba. Mahaifin Sama ɗan jarida ne, kuma babba ne sosai a aikin jarida. Ni kuma neman taimako na je wurinsa a lokacin ina fama da ciwon ƙafa, wanda har lokacin waɗansu likitocin a Najeriya suka ce ƙafar tawa sai dai a cire ta, wato a yanke ta gaba ɗaya. Haka na haƙura na bawa raina za a cire min ƙafa. Ana cikin haka ne wani mutum ya bani labarin mahaifin Sama, wato Alhaji Yusuf Usman. Mutuncinsa da kuma irin taimakon da yake yi wa al'umma. Don haka na je wurinsa na yi masa bayanin duk abin da yake damuna. Hakika ya tausaya mini sosai kuma ya yi jimami kamar ya san ni. Don haka Alhaji ya ɗauki nauyina ya fitar da ni ƙasar waje domin nema min lafiya. Haka aka tafi da ni ƙasar waje, na je na sha jinya kuma cikin hukuncin Allah na samu sauƙi sosai. Bayan na dawo ya tambaye ni ina da iyaye ne? Ya tambaye ni kuma inda iyayena suke, amma sai na ce masa ban da kowa a duniya. Wannan dalili ne ya sa ya zauna tare da ni, muka zauna tare da Alhaji. Kuma ba aiki nake masa ba, ya bani wannan ɓangare a cikin gidansa. Babu abin da na nema na rasa a gurinsa. Yana kula da ni kamar ɗaya, kamar ɗan da ya haifa. Alhaji shi ne ya siya mini mota mai tsada, sannan kuma ya ce in samu mata ya yi mini aure. Na ce mishi ya yi mini haƙuri, Ba yanzu ba. Haka dai ya matsa, amma da ya ga ba zan yi auren ba, ya haƙura, ya kawo ido ya zuba min. Alhaji yana da mata ɗaya da yarinya ɗaya, wato Samha. Sama ta taso cikin jin daɗi kuma iyayenta suna santa, suna nuna mata ƙauna kasancewar ita ce ɗaya ɗaya rak a wurinsu. Hafsat shine sunan Samha, sunan kakarta aka saka mata. Zaman lafiya Alhaji yake yi da iyalinsa, kuma suna nuna wa juna soyayya sosai. Alhaji bai haɗa iyalinsa da kowa ba, kuma ita ma Zainab tana masa biyayya sosai, wato maman Samha. Wata rana tsakar dare muka yi baki a gidan namu. Mu a zaton mu ɓarayi ne, kuma Alhaji baya nan ya yi tafiya zuwa Abuja. Ashe ba ɓarayi ba ne, haka suka yi ta durowa ta saman katanga, suka yi ta faɗowa tare da fara ɓarin ruwan harsashi. Da gudu Hajiya ta fito daga sashinta tare da cewa, "Khalifa lafiya?" Ta fito cikin kiɗimewa tare da kiran sunana. Babu kakkautawa kafin in fito, na ji wani daga cikinsu yana cewa, "Wow, shege Yusuf, ashe haka yake da zuƙeƙiyar mata? Jibi gashinta yadda yake kwarara a gadon bayanta. Kalli dirin jikinta." Dariya ya yi tare da lashe bakinsa. A daidai lokacin da ya matsa kusa da ita, ma'ana Hajiya kenan. Lokaci guda jikinta ya ɗauki kyarma. Cikin rawar baki ta ce, "Babbahin Allah meye?" Kecewa ya yi da wata iriyan firgitacciyar dariya, wanda ya sake firgita Hajiya. Bayan ya tsagaita ne ya ce, "Wato mijinki dukka shaidin da na yi masa ba zai fita harkata ba ko? Dan na yi faɗe shi ne ya haɗa wani, shi ne ya haɗa wani sawa aka ɗauki rahoto, shi kuma ya je wani yaɗa shi ko a duniya." Jinjina kansa ya yi sannan ya ce, "Ku ɗauka mir banza ku kai min ita tsakiyar gadon mijinta." Jin haka Hajiya ta juya tare da rugawa da gudu. Da gudu su ma suka bi bayan Hajiya. Ni kam daga nan ban san abin da ya sake faruwa ba. Amma na ga dai sun fito da sauri suka bar gidan. Tun a daren Alhaji ya samu labari, ban san wanda ya faɗa masa ba. Don haka a daren ya bugo waya ya dawo gida. Sai da Alhaji ya dawo sannan na samu na fita, a tare da shi muka shiga cikin gida. Har falonta. Hajiya kwance a tsakiyar falo, jini yana ta fita ta karkashinta. Bayan bincike da likitoci suka yi cewa Hajiya tana da ciki ne, shi ne ya zube dalilin wani babban buguwa da ta yi. Alhaji ya yi kuka sosai, babu Hajiya, babu abin da yake cikinta. Alhaji ya yi baƙin cikin mutuwar matarsa. Haka aka shirya ta don kai ta gidanta na gaskiya. Cikin wanda suka zo cikinsu ne wani bidiyo duk abin da ya faru. Kuma da kansa ne ya kawo ma Alhaji sannan ya ce ya mika kansa ya yi masa duk hukuncin da ya dace da shi. Wannan kuma dama al'adarsu ne, duk gidan da suka je ko kuma macen da suka yi wa fyaɗe, suna ɗauka ne sai sun koma gida suke kalla a tsanake. Alhaji ya ce kawai ya je shi da Allah. To da abokan nasu suka gane cewa ya ba da wannan M card ɗin asirinsu zai tonu, shi ne suka kashe wancan ɗin. Sannan suka zo suka ce Alhaji ya ba su M card, ya ce baya hannunsa. Suka ce ƙarya yake yi, sun yi sun ya fito da shi amma ya ƙi. Don haka suka harbi Alhaji da bindiga, a tunaninsa Alhaji ya mutu suka tafi. Bayan tafiyarsu ne Alhaji ya kira wani a waya, ina ɗauka na ji shi cikin wani irin yanayi, cikin damuwa na je. Bayan na je na same shi a ɗakin shi dafa da inda aka harbe shi, ya ce mini, "Khalifa, ka ɗauki Samha, ga Samha nan na baka ita bisa amana. Ka ga ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, kuma ban san zan haɗu da kai ba. Ka ji tsoron Allah, ka kular min da rayuwar ɗiyata, kwatankwacin yadda na kula da taka rayuwar. Ka haɗa ta da dangina, don na san kafin su zo ba za su same ni a raye ba." Wata katuwar jaka ya miƙo min. Kuɗi ne a ciki, kuma ba kuɗin Najeriya ba ne. Takarda ce ya bani, sai kuma wannan M card ɗin da na bawa Samha. A zuciya Haidar ya tashi, ya yi kan kawu, yana dukan shi babu ji babu gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 12, mu haɗu da ku a kashi na 13 domin jin yadda ta kaya. Ku yi mana subscribe kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Tausayin lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na.